Wai yanzu malamai ba wani sun mai da mimbari kawai wurin raddi. Ga bala'in da al'umma suke ciki, ga musibar da mutane suke ciki ta rashin tsaro. Ai wannan malamin yana jira kai bayani ya ce wai baka iya nahawu ba. Wai yanzu dan Allah jama'a, nahawu ne yake gaban mu? Tambayan ku nake yi. Yanzu dan Allah ina tafi gaban Allah ban iya nahawu ba, me matsala ta? Matakar na tafi da imani. Ko wannan malamin yayi wata magana, wani ya ce shi ma in ya hau kan mimbari sai ya masa raddi. Mimbarin juma'a ya zama mimbarin raddi, mimbarin tafsiri ya zama mimbarin raddi, mimbarin wa'azi ya zama mimbarin raddi. Kai ko ba za ka yi magana akan matsala da halin da al'umma suke ciki ba, akwai waɗanda har yau ba su iya tsarki ba, akwai waɗanda ba su iya alwala ba, akwai waɗanda ba su iya wankan janaba ba, mata da dama ba su iya wankan haila ba, wasu ba su iya wankan gawa ba, ba sanya ake wankan juma'a ba, ba su san sharadin kasuwanci ba, wasu ba san sharadin saki ba, wani lokaci ake sakin mace, duk ba su sani ba. An koma ana cin amanar mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani ya kaza a mai raddi, wani ya kaza a mai raddi, daidai lokacin da al'umma suke cikin bala'i da masifa. Daidai lokacin da mutane su duba halin da al'umma suke ciki, a ce an kwashe ɗalibai a Katsina, an kwashe ɗalibai a Zamfara. Hudubanmu gaba ɗaya ta zama iri ɗaya, darasinmu gaba ɗaya ya koma akan zubi da jini. Wallahi masu aikata wannan laifin su kansu sai sun ji tsoro. To da suka ga ba wannan abin ke gabanku ba, su ma sai suka ci gaba. Su wa'incan suna sharholiya da kuɗinmu. Yanzu ba budget wajen tiriliyon 36 za a fitar. Allah ya isa. Daidai lokacin da mutane ke fama da talauci da yunwa da cututtuka,